Ana Binta Aliyu Zurmi. A wannan shekara ta 2022 da muke shirin bankwana da ita.
A matsayina na ɗan jarida, labarin da zan iya cewa ya shige min gaba ko kuma ce ya shige min hanci shine labarin rasuwar sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta biyu wadda ta rasu a watannin da suka gabata.
Ko da yake akwai labarai da dama da suka ɗauki hankali na kuma na bibiye su, amma babu kamar gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da aka gudanar a ƙasar Qatar.
Labarin da ya ɗimauta ni ya rikita ni ma shine halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Waɗannan 'yan tawaye na M23 sun kassara mutane, suna ta kashe mutane.
Ni dai abin da ya fi ɗaukar hankalina a wannan shekarar ta 2022 mai karewa, mutuwar Mahsa Amini a ƙasar Iran.
Babban labarin da ya ɗauki hankali na a shekara ta 2022 shine harin bam da 'yan bindiga suka kai wa wato jirgin ƙasa da ke kan hanyarsa ta Abuja zuwa Kaduna.
To, babban labarin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan shekara ta 2022 da muke ban kwana da ita shine labari na baya-bayan nan, wato haramtawa mata aiki a ƙungiyoyin agaji da gwamnatin Taliban ta yi a ƙasar Afghanistan.
My favorite thing about this year has been
Ni dai
Babu dai kaman
Juyin mulki da aka aiwatar ba a Burkina Faso da ke makwabtaka da ƙasa ta Jamhuriyar Nijar.
Abin da fi ɗaukar hankali na a wannan shekara ta 2022 mai karewa,
the energy crisis.
A ce ƙasa kamar Najeriya da take ake ɗaukar ta matsayin uwa maba da mama, amma a ce malaman jami'o'i su yajin aiki a shafa wata 8 ana yajin aiki ba tare da gwamnati ta ji ko gizo ba.
Wato halin da duniya ta samu kai ciki sakamakon wannan yaƙi na Ukraine.
Ni dai duka waɗannan labaran da aka ji sun ɗauki hankali na ƙwarai da gaske a wannan shekara ta 2022. Amma a gare ni babban labarin shine mutuwar fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya, wato Pele, wanda ya mutu a daidai lokacin da muke kammala wannan aikin.